A ci gaba da karanta wannan wa'adi da Allah ya musu har ranar alkiyama, ya ce, a ta'muruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kuna umurtan mutane da aikin da'a, kuma kuna mance kawunan ku, kuma alhalin wai kuna karatun littafi, ba ku hankaltuwa ne, ba ku da hankali ne. Wannan duka karkumance ana bayani ne akan ba a karɓan ilimi daga fasiki. To sai ya shagaltu da yi mana bayanin aikin ɗa'a na aiki da ilimi, saboda me? Fasikanci shine saba ma ilimin, kai ba kai aiki da ilimin ba, ta nan ne mutum zai zama fasiki. Allahul musta'an. Wai mutum yana malami ya kawo mace mai siyar da abu, ya zaunar da ita mai talla, ya gama cin abin da zai ci na wannan kayan tallan nata, ya ƙi ba ta kuɗinta, ya ce je ki dawo. Kuma kafin a siyan sai an yi wasa da ita.
Wasanni ma kai.
Eh, hira sosai da dariya baki har kunne, je ki dawo, ba za a ba ta kuɗi ba. In ka ji ana rikici tsakanin jama'a biyu, magana Malam Abubakar Mahmud Gumi ne, tsakanin ƙarya da gaskiya ne ake faɗa. In dai cikin addini ne, wannan ya ce kaza, wannan ya ce, ana ta hayaniya tsakanin ƙarya da gaskiya ne. To shine wannan da muka ga irin wannan ɗabi'a muka cewa wannan ba malami ba ne. Me za ka zo kana wasa da 'yan mata masu talla? Ni da malami muka ce kai wannan firaraka min al-asad. To sai ya ɓata mishi rai. To shine shi kuma rigiman mu da shi. Wasu su zo da kwai su ce malam ka ce guda 12 ko? Mata ne kwai 12, ka ce guda 12 ko? Ran kara yi kuskure a bayar. Allahu musta'an. Allah ka tsare mu daga irin wannan zalal din. Ba a karatu wurin fasikai. Wannan aqidan mu ce, manhajin mu ne, akai muke kira kuma akai muke aiki. Shi yasa duk wanda muka ga yana karatu wurin fasiki za mu yi mai mene tambihi cewa wannan ba daidai ba ne. Shi kuma sai ya fusata, maimakon ya ɗauka sai ya fusata ya ce an zagan mishi malami. Shikenan sai a hau surutu muna zagin malamai dan mun maka tambihi. Wallahi irin baƙin jahilcin da yake Afirka, muna buƙatar mu yi tsari da malamai na duniya za su shishigo. Kaman gona ce da ba ta da rafi, ba ruwan sama, sai ɗan wani ɗan rijiya ƙanƙanuwa wacce ba ta da zurfi, da ita za a jika duk wannan gona mai girma. Za ku ta yayyafa ruwan nan ba sa ana yi ba. Amma in aka taso, misali aka yi sallar roƙon ruwa, ruwa ya zo ta sama, aka tsatsaga gonan, aka kawo ruwa rafi ta shi shigo ta ko'ina, kankace kwabo ƙasa ta jiƙu. Shi yasa ba za mu rufe ƙofa ba daga malaman ƙasashen waje na ƙasashen musulmi na Laraba na ahlus sunnan fa, ba 'yan hargowa ba, su shishigo ƙasan nan su yaɗa mana sunna. Saboda aikinmu bai wuce aikin wata rijiya ƙanƙanuwa mara zurfi ba. Muna buƙatar manyan malamai da za su zo kamar ruwan sama a yaɗa komai a cikin ƙasa. An daɗe ana hana malamai su shigo, sai ga waɗansu mutane ne su ne za a ce su ne dole za mu riƙa malamai. Fayattakhidhu an-nas ru'usan juhalan fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Shine ke faruwa fa a ƙasanmu. Muna buƙatar canji, muna buƙatar malamai. Bid'a ta samu lasisi, ta samu gindin zama, ta samu marakis. Fusak suna da bakin magana a cikin addini.
Wa an Usama bin Zaid sami'tu Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu yu'ta bir rajuli yawm al-qiyamati fayulqa fi an-nari. Allahul musta'an, Allah ka tsare mu. Kowa nan sai ya shiga kabari. A ina za a binne kama baka sani ba. Kana cikin waɗannan da za a zo da su ranar alkiyama, fayulqa fin nari, a wurga mutum cikin wuta. Wallahi ba asaran da Allah zai yi ya wurga ka cikin wuta. Kai ne za ka yi asara. A yau ne za ka gyara kanka. A yau, ba gobe ba, ba an jima ba, yanzu ka yi niyya na cewa ka dawo ma sunna 100%. Duk abin da ba sunna ba halaka ne, shi kaɗai zai iya kai ka wuta. Wallahu musta'an. Ko ɗan ƙwallo ba zai yi nasara ba idan bai so 'yan cikin gidan shi ba, ya kuma yi niyyan adawa da faɗa da 'yan wancan gidan ba. Ballantana sunna? Dole ne sai ka yi niyyan adawa da waɗanda suke waje. An ce wannan ta'addanci ne, koyar da adawa. Ya aka ya zamo ta'addanci bayan fitara ne na ɗan adam? Kowane mutum, hadda wanda ba musulmin shi ba, yana yi. Duk wanda yake saba maka kana ƙin shi, ya zai zamo ta'addanci? Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah kafarna bikum wa bada bainana wa bainakumul adawa wal baghdha hatta tu'minu billahi wahda. Wannan fitara ce tuntuna haka take tafi. To haka nan Ahlus sunna dole ne su riƙi dukkan ɗan bid'a abokin adawa. Dole ne wannan. A ni ina son kowa da kowa. Wallahu musta'an.
Tantirin munafiki kenan.
Ba na shakku, ba na shakku. Munafunci ne, ko a mu'amalar rayuwa suna kiran shi munafunci. Kowa kowa wai kai tare za ku tafi. An taɓa mutum haka? Amma ma ƙarya ne ai ko? Ɓarawon da ya zo ya sace mai kaya, in ya haɗu da shi zai tafi da shi? Ashe akwai waɗanda dole dai ba zai tafi da su ba. Eh, ko wanda ya same shi a ɗakin matan shi, ƙila tsohon saurayinta ne ya taɓa neman ta, yanzu ga shi a ɗakin matan shi. A aini na kowa ne, zaman ka lafiya ba matsala. Ashe kenan ƙarya ne suke so. Dole akwai mutanen da suke adawa da su. To don me kai kayi adawa da makiya sunna ka yi laifi? Ko kayi adawa da fasikai ka yi laifi? Wai sai shaidan ya ce musu, to ai kowa ma yana kuskure. To in kowa yana kuskure, dalili ne na cewa sai ka in ka kuskure sai ka batta, sai ka bar shi? Wannan wahayin shaidan ne ai. Kowa yana kuskure shikenan. A kowa kai ma zai yi kai kuskure. A to don haka kenan wanda ya shigo ma ɗakin mata, tunda kai ma zai yi kai wannan kuskuren ka shiga ɗakin mata wani, ka bar shi shi ma a ɗakin ka. To mutane fa ranar alkiyama za a ɗauki wasu a wurga wuta. Allah kada ka sa mu cikin waɗannan. Da Allah kada ka jarrabe mu da shiga wuta ko azaban kabari. Sunna da ikhlasun niyya biyun nan kar ka ƙara, su ne babban abin da za ka riƙa ka tsira daga wuta. Fatandaliqu aqtabu batnihi fayaduru biha kama yaduru al-himaru birraha. Dukkanin cikin shi za a ɗaura a wutan nan a goga. Nau'in azaba kala-kala ne Allah ya kai. Shi wannan irin nau'in shi kenan. Akwai kuma wanda za a ɗauki kuɗinsu ne a narka su, a ƙona musu shi a baya, wanda ba su ba da zakka. Shi kuma wannan cikin shi ne gaba ɗaya za a ɗaura, ya riƙa jujjuyawa kamar yadda kasan dai jaki yana yi ɗin nan.
Fayajtami'u ilaihi ahlun nari fayaquluna. A wannan hali da yake ciki fa mutane za su taru, 'yan wuta kenan, Allah ya tsare mu. Kar mu halarci wannan. Sai su ce ya fulanu malaka alam takun ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkari? Wane ba me ya faru haka kuma a wuta tare da su? Ashe ba kai ne mai umarni da kyakkyawan aiki kana hani kan mugun aiki ba, yau kuma a nan kana cikin wannan hali? Allah ya sanya haka don ya daɗa musu azaba ne. Wato mutanen da ka sani a duniya ma sun ganka a can. Idan da a ce makwabtanka a ciki 'yan Amurka ne, ba za su san ka ba dama, ba su san me kai musu ba a unguwa. Ha sai aka sayan unguwanka ne, 'yan layinka, makwabcinka sun san ka. Malam, ba kai ne muke gani a TV kaza ba, ba kai ne muke gani a rediyo kaza ba, kai ne muke jin wa'azinka a loudspeaker ba, kai ne tafsirinka ba, kai ne muke halartar karatunka, ya aka yi kuma yau kake cikin wuta? Wannan ya fi ƙasƙanci inda wasu ne da baka sani ba. Wallahu almusta'an. فيقولون يا فلان ما لك ألم تكن تأمر بالمعروف وتنهى عن المنكر؟ فيقول بلى. Zai tabbatar shi ɗin ne fa, ba wani ba ne mai kama da shi, shi ɗin ne yana yi, yana ta wa'azi a duniya. Qad kuntu amuru bil ma'rufi wala atihi. Laifin shi na farko, to ai na kasance duk wa'azin da zan muku na dokoki ni ba na tsare su. Jama'a ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Dole ne in kuka yi wa'azi ku tsare me kuka yi faɗi. In ba za ku yi ba, akwai harkoki a duniya. Fannin neman ilimi ba ma naku ba ne kenan, in dai ba za a riƙe abin da aka karanta ba. Dokoki sun fi miliyan a cikin musulunci. Akan gabdul basar ka tsare, akan mu'amala da 'yan bid'a ka tsare duk dokokin. Wato har ma ya zamo kana ƙin yin laifi ya fi fa falala akan ya zamo kana faɗa ma ayyukan alheri. Duka biyu ana so, amma wanne ne ma zai fi? Ai ƙa'ida ma tana gaya mana usuliya ko? Menene ake gabatarwa akan jalbul manafi? Ina so ku faɗa min ƙa'idan ne, saboda ba za ku mance bayan kun faɗa da kanku.
Yani daf'ul mafasid.
Shikenan. Abu da zai cutar ko ɓanna ko saɓo a toshe shi kar a bashi, shi ake gabatarwa akan mene? Jawo amfani. Jawo amfani shine ayyukan alheri. Wannan kuwa ka toshe kada ma ya zo. Hatta farin ciki ko murna ko far'a da ɗan bid'a duk yana cikin toshe ɓanna. Kar ma ka bar shi ya shigo maka rayuwa, balle ya zo ya kawo maka abin nan. A kana tsarkake kanka, to kai waye kai, to kai ba tsarkake kai ba ne, bawa ne, kana bauta ne. Allah ne ya bautar da kai kai haka. Domin zai lalata maka addini, zai sace maka shi. Kwana tashi mun ji a karatunmu na jiya. To wannan dai yana umarni da kyakkyawan aiki amma bai yi. So nawa kuke umarni da kyakkyawan aiki amma sai ku aiki, ku yi aiki da ilimi ne ba da wada'i ba. Ku yi aiki da ilimi. Wa anha anil munkar wa atihi, ina hani akan munkari kuma in so in yi. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Wa an Jundab bin Abdullah al-Azdi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mathalul alimi alladhi yu'allimu an-nasa al-khaira. Misali dan Annabi sallallahu alaihi misalai ne, misalai na fito da sako sosai. Wato misalin mutum mutane wanda misalin malami da yake ilmantar da mutane alheri, amma wayansa nafsahu sai ya manta kanshi, shi kullun karatun shi hukunta mutane ba shi a ciki, shi zaɓaɓɓe ne. Haka shaidan yake shigo mu masu wa'azi. Ko da wa'azinku ba da kuɗi taimako, Shi ba zai ba da koko ba. Ba mu saba ma gani malami na ba da kuɗi ba. Idan wancan ana tsammanin alhajin unguwa ya ba da ₦1000.